أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيومنا شابكوي غوتان شعبان، wata na takwas a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin babu salatul istisqa, babu wanda yake bayani bisa kan sallar roƙon ruwa. A karatunmu da ya gabata mun tsaya ne bisa kan hadisi na 537. Za mu tashi kan hadisi na 538, haka ne ko? Hadisin Anas ne za mu tashi a kan shi. Wa an Anas radiyallahu anhu anna rajulan, daga Anas idan Allah ta tabbata a gare shi, lalle wani mutum da khalal masjida yawmal juma'a, ya shigo masallaci ranar Juma'a. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama qa'imun yakhutubu, kuma alhali annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana tsaye yana huɗuba. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a halakatil amwalu, dukiyoyi sun hallaka, wan qata'atis subulu, hanyoyi sun yanke, fad'u Allah azza wa jalla yughithuna, ka roki Allah mai girma da ɗaukaka yi mamu ruwa. Farafa yadaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗaga hannayen shi, thumma qala, sannan ya ce, Allahumma aghithna, ya Allah ka yi mamu ruwa, Allahumma aghithna, ya Allah ka yi mamu ruwa. Fa zakar al-haditha, ya ambata hadisin. Wa fihi du'a'u bi imsakiha, kuma cikin shi akwai addu'a da a riƙe ruwan nan. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin na Anas yana ba mu labarin wani mutum da ya shigo masallaci ranar Juma'a, manzon Allah yana cikin huɗuba. Kenan cikin hadisin akwai karantar da mu cewa ana ma mai huɗuba magana, domin wannan mutum da ya shigo manzon Allah yana cikin huɗuba, sai ya yi wa manzon Allah sallallahu magana ko? Kenan don haka wanda ya yi ma liman magana yana cikin huɗuba bai yi laihi ba, amma wanda ya yi ma ɗan uwan shi magana ya yi laihi. Sannan cikin hadisin akwai karantar da mu wani kala daga cikin kalolin roƙon ruwa. Dama roƙon ruwa ba kala ɗaya ba ne. Kenan kala na biyu shine roƙon ruwa a cikin huɗubar Juma'a. Kenan manzo Allah sallallahu yakan yi roƙon ruwa cikin huɗubar Juma'a, ko dai roƙon ruwa a hita can wajen gari a yi roƙon ruwa da irin sifar da hadisai suka ambata a baya, ko kuma a yi roƙon ruwa a cikin huɗubar Juma'a. Kenan wannan ya nuna ya halatta yin roƙon ruwa a huɗubar Juma'a. Kuma kaga karatun da ya ƙaru cikin wannan hadisin shine liman a cikin huɗubar shi ta roƙon ruwa yana ɗaga hannuwan shi. Kenan in yana roƙon Allah a huɗubar Juma'a yakan roƙi ruwa, to nan yana iya ɗaga hannuwa, amma idan ba roƙon ruwa ba ne to ba a ɗaga hannuwa. Domin hadisin ya ce farafa a yadaihi, sai manzo Allah ya ɗaga hannayen shi. To dama kamar yadda malamai suka ambata cewa roƙon ruwa kala uku ne. Akwai wancan kalan wanda hadisai suka ambata a hutacen wajen gari ai. Akwai kuma roƙon ruwa wanda ake cikin huɗubar Juma'a. Sannan akwai roƙon ruwa wanda za a samu wani mutumin kirki kawai a ce ka roƙi Allah ya mamu ruwa. Yana ana zaune gida kawai sai a sallama mashi ko kuma a faɗa mashi a majalisi a ce yayi addu'a. Wa anhu radiyallahu anhu anna Umara kana idza quhita tusqiya istasqa bil Abbas. Daga gare shi yadda Allah ta tabbata a gare shi, shi Anas ya ce lalle Anas ya lalle Umar ya kasance, Umar bin Al-Khattab yadda Allah tabbata gare shi ya kasance iza quhitu istasqa bil Abbas bin Abdul Muttalib. Idan aka masu hari suka rasa ruwa, To yana roƙon ruwa da Abbas ɗan Abdul Muttalib. Wa qala, sai ya ce: Allahumma, ya Allah, inna kunna nastasqi ilayka bi nabiyyina fatasqina. Lalle mu mun kasance da muna roƙon ruwa a wajenka ta hanyar annabinmu, sai ka yi mamu ruwa. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina. To lalle mu a yanzu muna tawassuli zuwa gare ka da ɗan uwan mahaihin annabinmu, fasiqina, ka shayar da mu ruwa. Fa yusqauna, sai a shayar da su. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaice shi. To wannan hadisin shi kuma ya gaya mamu ɗaya daga cikin kalolin na uku na roƙon ruwa. Kenan shine a nemi wani mutumin da ake kyautata tsammanin mutumin kirki ne, yana da kusanci ga Allah, sai a yi a nemi ya roƙi Allah ya ruwa. Sannan wannan hadisin shine hadisin tawassuli wanda ya karantar da mu cewa ga tawassuli wanda aka shari'anta. Domin akwai tawassuli wanda aka shari'anta, akwai wanda aka haramta. Tawassulin da aka haramta shine tawassuli da matattu, ko kuma tawassuli da jahin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sufaye da ire-irensu su ba su taka tsantsan wajen tawassuli da jahin annabi. Ce ba ni kaza don jahin manzan Allah ko kuma don darajar manzan Allah, ai shine jahin a larabci. Ya ce ko kuma Allah muna roƙonka ya Allah don darajar manzan Allah, Allah ka ba mu kaza. To wannan tawassulin ba a san shi ba a tarihin musulunci. Saboda haka malamai suka ce wato bai kamata ba musulmi zai yi roƙon Allah ya yi kamun ƙafa da abin da ba tabbatacce ba a musulunci. Sannan ita daraja ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ai ba aikinka ba ne, ka yi tawassuli da aikinka na alheri. Shi ya tabbata kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin hadisin mutane uku wanda kogo ya rihe da su, ya rihe duci ya rihe da su, suka rasa mahita, suka yi tawassuli da ayyukansu na alheri. Wani ya yi tawassuli da biyayya da yake ma mahaihiyar shi, wani ya yi tawassuli da kamun kanshi da yayi, ya kame kanshi game da aikata alfasha, wani ya yi tawassuli da wato kyautatawa da yayi, wani ɗan aikin shi da ya mai aiki bai karɓi sakamakon aikin ba, ya tahi ya tara mai kuɗin har sai da dukiya tattaru, kuma duka ya miƙa mai wannan dukiya. To kaga wannan ya nuna ya halatta ka yi tawassuli da aikin ka na alheri wanda ka aikata, kamar yadda ya halatta wato mutum ya yi tawassuli ta hanyar wato neman wani mutumin kirki ya roƙa mai Allah akan wata buƙata tashi, ko kuma roƙon ruwa irin haka, wannan babu matsala. Amma dai ba a tawassuli da waɗanda ba su da rai, ko da kau annabawa ne, ko da annabawa ne, ko da waliyai ne, ko da shahidai ne, ko da salihai ne. Inda yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta bayan rasuwan shi, to kaga Umar ya fi ka sanin annabi, kuma ya fi ka sanin musulunci. Kaka yi tunanin akwai wani malami a garinku wanda ya fi Umar bin al-Khattab fahimtar addinin musulunci? Babu shi. Saboda haka Umar yana da fahimta sosai. Amma tare da haka kabarin manzo Allah sallallahu yana nan dab da su, sun san inda kabarin yake, yana kusa da su. Amma manzo Allah da yana da rai, duk in sun buƙaci ruwa sai su zo wajen shi, ko su ce manzo Allah ya addu'a Allah ya ruwa, sai manzo Allah ya. To sai bayan rasuwar manzo Allah sallallahu, sai aka ga sahabbai ba su taba zuwa ba, suka tar da manzo Allah a kabarin, suka ce ya Rasulullah a roƙa mama Allah ya ruwa, ba su taba yi ba, ba su taba zuwa ba. Suka ce kai ko su tsaya ma wajen su ba sai sun je kabarin ba, su daga hannunsu su ce ya ma'aikin Allah, ai kuke da komi, saboda haka a mamu ruwa. Ba a taba samun haka ba. To wannan ya nuna yanzu aka samu wani ya aikata haka, na farko dai kasur gumin jahili, na biyu kuma batacce ne, sannan na uku wannan ba daidai yake a kan shi ba, ya ɓace ɓatan pututus. Na haka ba daidai ba ne ba wani ya zo ya nemi wani abu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto ƙarshe Ya sanya manzon Allah ya zama kishiya ga Allah. Shi kuma Allah ta'ala in ka samu kishiya ko ma waye kishiyan, to Allah bai gafarta maka. Saboda haka wannan hadisin ya tabbatar mana da cewa baya halatta yin hakan. Allahumma inna kunna, Umar ya ce, ya Allah, lalle mu mun kasance kenan a da lokacin da manzon Allah yana da rayuwa, nastasqi ilayka bi nabiyina, muna roƙon ruwa a wajenka da annabinmu, fatasqina, sai ka shayar da mu ruwa. To amma yanzu babu annabi da rai, don haka manzo Allah sallallahu ba za mu je mu tarda shi ba a kabarin shi. Umar sai ya ce, yanzu wa muke kamun kafa da shi? Dan uwan mahaihin annabi shine Abbas. Saboda haka sai su kamun kafa da Abbas, ce Abbas ya roki Allah, sai Abbas ya yi addu'a, sai Allah ta'ala ya ruwa. Rawahu al-Bukhari. Wa anhu radiyallahu anhu qala asabana wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama matar. Ruwan sama ya same mu, muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa hasara thawbahu, sai manzon Allah ya buɗe tufahin shi, hatta asabahu min al-matari, a sai da ruwan nan ya same shi ya taba gangar jikin shi. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wato buɗe tufahin shi domin ruwa ya taba gangar jikin shi. Wa qala, kuma sai ya ce, innahu hadithu ahadin bi rabbi, lalle shi hadithu ahadin bi rabbi, sabon wato barowa ne da ubangijin shi, ma'ana yanzu yanzun nan Allah ta'ala ya sabkar da ruwan nan. Ba ana nihin ba wannan ruwan daga sama yake, daga can inda Allah yake ya zo, a ai ruwa daga girgiji yake ko, kuma girgijen nan ko sama ta ɗaya bai kai ba. Don haka hadithu ahadin bi rabbihi, wannan ma'anan shi ruwan yanzu nan Allah ta'ala ya halitta shi, don haka sabon baruwa ne daga ubangijin shi kenan. Don haka manzo Allah sallallahu yake neman tabarruki da shi. Wannan hadisin cikin shi akwai nuna mana cewa ana neman albarkar ruwan sama. Ruwan sama yana da albarka ko ba da albarka? Yana da albarka, saboda Alkur'ani ya tabbatar da haka nan. To shi kuma dama ka san albarka in dai Qur'ani bai tabbatar da ita ba ko hadisi, to lalaba lalaba ne, tana yiwa ma kishiya albarka ce. Rashin albarka ne. Da kaga mutum yana lalaban albarka inda babu dalilin da ya tabbatar da ita, to kai wannan aikin banza ne yake. Don haka ruwan sama tabbas ruwa ne wanda yake da albarka. To manzon Allah yana neman albarkar wannan ruwan idan ya sauka. Shi yasa in ya sauka sai ya buɗe wato kanshi, ya ɗebe rawani saboda ya taɓa jikin shi, ko ya bayyana wani shashi na jikin shi. Wannan ya nuna kenan babu laifi idan mutum ya ga ruwa yana sauka, ya yi kwaɗayin ruwan ya taɓa jikin shi saboda ya samu albarkan shi. Kuma kaga wasu ma malamai sun ce ruwan sama ka iya amfani da shi wajen magani da warkar da wasu cututtuka wanda suke cikin jiki ko? To akwai nuni akan haka cikin Alkur'ani, ko da bayanin ba ƙarara ba ne, to akwai ishara. Masu tafsir da ishari kaga kenan sun huddo wannan cikin wannan ma'anai. A cikin Suratul Anfal Allah ta'ala ya ce, wa yanzilu minas sama'i ma allu yutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita bihi wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Kaga na farko cikin wannan aya za a iya fahimtar cewa yannan ruwan sama yana tsarkakewa. To me yake tsarkakewa? Duk wani datti yana iya tsarkake shi. Kaga sannan cikin, domin ya ce li tahhirakum bihi. Sannan cikin wannan aya ana iya fahimtar cewa ruwan sama yana korar shedan saboda albarkashi. Sannan in mutum ya sha yana da aljani wanda ya alale shi, to akwai yawa aljani ya ji takura ya tahe shi, domin Allah ta'ala ya ce wa yuzhiba ankum rijza shaitan, ya tafiyar muku da dattin shaidan da wannan ruwan. Kuma in shaidan ya bar wasu wani datti a cikin jikinka, tunda masu ruƙiya suna cewa shaidanu suna yin gida cikin jikin mutum ko, to kaga bajewa zai wannan gidan in ka sha ruwan sama. Domin Allah ta'ala ya ce, wato cikin ayan nan ya ce yuzhiba ankum rijza shaitan ko, ya tafiyar da dattin shaidan. Kina nuna ruwan sama yana rugurguzar da duk wani bala'i da wani wato matsala wanda shaidan ya bari a cikin jikin ɗan adam. Ruwan sama yana iya tafiyar da wannan. Sai ya ce wal yarbita ala qulubikum, yana ya nuna yana maganin ciwon zuciya ko.
Don haka wani malami ina ga cikin sahabban manzo Allah sallama ne, sai yake cewa idan mutum yana son ya haɗa magani mai kyau mai amfani, ya ce ya tambayi matar shi ta ba shi sadaka, sai ta ba shi wasu 'yan kuɗaɗe ko da 'yan kaɗan ne. Ya ce idan ta ba shi wannan kuɗin, sai ya je ya sai zumuwa da su. Ya ce idan ya sai zumuwa, sai ya haɗa zumuwan nan da ruwan sama. Ya ce to in ya cakuɗa, yanzu ya haɗa magani mai ƙarfin gaske. Ya ce dalili saboda shi kuɗin da matar shi ta bashi, Allah ta'ala ya ce fakuluhu hani'an mari'a. To ya nuna cewa kenan akwai amfani cikinsu, za su baka lahiya in kaci, saboda ba su da matsala gaba da baya, hani'an mari'an ne. Ya ce shi kuma zumuwa, ya ce Alƙur'ani ya faɗi cewa shifa'un linnas, waraka ce ga mutane. Ya ce shi kuma ruwan sama dama ga ayoyi sun ambaci cewa ruwa ne mai albarka wanda kuma yana warkarwa. To shi yasa shi ya wannan istinbadin cewa idan mutum ya haɗa wannan zai haɗa magani. Wa an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza ra'a al-matara qala Allahumma sayyiban nafi'a. Daga Aisha yaddan Allah ta tabbata a gare ta, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance idan ya ga ruwan sama yana cewa ya Allah ka sanya shi ya zama ruwa mai amfani. Akhrajahu Bukhari da Muslim ne suka fitar da shi. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu cewa idan ruwan sama ya sauka ana yin addu'a, a roƙi Allah, Allah ya sa ruwan nan ya zama ruwa ne mai amfani. Domin Allah yana iya saukar da ruwa mara amfani, kamar yadda hamma na bala'i Allah yana saukarwa ko? To kaga kenan shi ruwan sama kullum ana fatan ya zamo mai amfani, domin ba saukar ruwan ba ne matsala. Sai Allah ya saukar da ruwan amma ya zama kwata-kwata ba su tare da wani amfani ruwan, ko kuma Allah ya saukar da ruwa ya zama bala'i da uquba ga mutane, kamar yadda sanannen abu ne a tarihi, Allah ya hallakar da duniya da ruwa, ya mata sama ruwa ƙasa ruwa. To kenan ba ruwa ba kai tsaye shine mai amfani, a amfanin Allah ne yake sanya shi. In ya ga dama sai ya zara amfanin ya kawo rashin amfani ciki. Kamar yadda ka ga ruwa in aka ta shatatawa ya zama ambaliya, ƙarshe sai ka ga ya zama ruwa mai ɓanna. Ole da ya fitar da tsirrai sai ya kashe tsirran. Ole da wato mutane su amfana da dabbobi, sai mutane su hallaka da dabbobi. To shi yasa manzo Allah sallallahu duk in ya ga ruwa yake yin wannan addu'a, Allahumma sayyiban nafi'an. Wa an Sa'ad radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam da'a fil istisqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a a wajen roƙon ruwa. Yace Allahumma jallilna sahaban kathifan qasifan daluqan dahukan tumtiruna minhu rudadhan qitqitan sajalan ya dhal jalali wal ikram. Manzo Allah ya ce Allahumma jallilna sahaban, ya Allah ka lulluɓe mu da wani girgije, kathifan mai tarin yawa, qasifan mai yawan cida, daluqan mai yawan wato zubar da ruwa, dahukan mai yawan walƙiya, tumtiruna minhu radhadan, ka ɗora yi mamu ruwa ciki wanda yake na yayyahi, ƙita-ƙitan mai sabka ɗas-ɗas, sajalan mai tarin yawa, ya zala jalibal ikram, ya ma'abucin girma da karamci. Rahu Abu Awana fi sahihihi. Wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu addu'a daga cikin addu'o'in roƙon ruwa ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen roƙon ruwa ya karanta wannan addu'a, Allahumma jallilna. Jallilna ma'anan shi ka haɗe mu da gilgiji, jallilna sahaba yana ammimina bi, ka game mu da shi. Domin saboda Allah yakan iya saukar da ruwa sai zama ruwan bai game ba, ko cikin Maraɗi kaɗai sai ka ji ruwan bai kai makwayo ba, ko ka ji ruwan bai kai alaɗan tsoho ba, ko a ce bai kai wuri kaza ba. A yi ruwa zarya, ruwan ya ƙi kaiwa makwayo, ko ya ƙi kaiwa ƙofar yamma. To amma jallilna yana nihin ka game mu baki ɗayan mu ko ina ya samu. Shi ne ma'anan jallilna sahaban, ka game mu da wani girgije kasifan wanda yake da tarin yawa, Saboda duk lokacin da girgije ya zamo mai yawa, to lokacin an yi tsammanin ruwa ya zamo mai yawa mai amfani. Qasifan, qasifan shine wanda yake yawan tartsaci, kenan wanda yake da cida sosai. Shi kuma wannan alama ce daga cikin alamomi na mi na za a yi ruwa, mamakon ruwa ko. Daluƙan shine wato wanda yake da yawan zuba. Daluƙan kenan ruwan da yake yawan zuba, mai zuba da yawa. Dahukan shine wanda yake yawan walƙiya, kenan duk lokacin da aka samu cida sosai da walƙiya, to kamar yadda Allah ya ce yurikumul barqa khawfan wa tama'a, kenan akwai tama'an cikin shi, kwaɗayin cewa ruwa zai sauka mai yawa. Tumtiruna minhu, kayi mamu ruwa da wannan girgije, razazan. Wato razazan shine da razazan da kitakitan duka sunan yayyahi ne. Ka san yayyahi a larabci yana da sunaye daban-daban, yana da sunaye da yawa. To wannan ruwan da yake sabka sannu-sannu shi ake cewa razaz. Yana sabka sannu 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 kuma babu cutarwa gare shi, kamar irin ruwan da yake sauka da yayi wanda ana iya a yi tahiya ciki, a yi yawo ba tare da mutum ya cutu ba ko ya takura. To shine razazan. Shi kuma kitan shine wanda yake sauka das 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 sannu sannu. Sajalan, shi kuma sajalan shine mai yawa, kenan tare da yana yayyahi to kuma ya zamo mai yawa ne. To wannan duka sifantawa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin yanda ruwan zai zamo ya sabka ya amfanar bai cutar ba kuma. Ya zal jalali wal ikram. Abu Awana ya rawaci wannan hadisi. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kharaja Sulaimanu alaihi salamu yastasqi. Sulaiman dan Annabi Dauda, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya huta yana roƙon ruwa. Fara'a namlatan mustalqiyatan, sai ya ga wata turwa ta yi rairan ala zahariha, ta kwanta kenan akan bayanta. Rafi'atan qawa'imaha ila sama, ta daga ƙawahuwan ta sama. Taqulu, tana cewa Allahumma ya Allah, inna khalqun min khalqika, lalle mu halittu ne daga cikin halittunka. Laisa bina ghinan an suqyaka, ba mu da wadatuwa game da shayarwanka. Faƙala, sai Annabi Sulaiman ya ce irji'u, ku koma, faqad suqitum bi da'wati ghairikum, haƙiƙa an shayar da ku ruwa ko za a shayar da ku ruwa saboda addu'ar wani wanda ba ku ba. Rawahu Ahmad wa Sahih Hakim. Wannan hadisin yana karantar da mu cewa ashe dabbobi ma suna roƙon ruwa idan maci ya kai maci. To shi yasa wajen roƙon ruwa ake sa a huta tare da dabbobi. Dabbobi suna roƙon ruwa saboda su ma ƙwari da dabbobi da tsuntsaye suna cutuwa idan ruwa ya ƙi sauka. To shi yasa suke roƙon ruwa. Sannan ana hadisin akwai karantar da mu matsayin da Allah ya yi wa Annabi Sulaiman wanda bai ma wasu daga cikin annabawa irin shi ba. Domin yana jin maganar tsuntsaye da maganar ƙwari da maganar dabbobi da maganar aljannu da ta mutane. Kamar yadda ya faɗi a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya ce, Annabi Sulaiman ya ce, ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay inna hadha lahu al-fadl mubin. Dan haka Alƙur'ani ya kawo labarin wata magana da turuwa ta yi, har sai da Alƙur'ani ya faɗi maganar ta tururuwa wanda Annabi Sulaiman ya ji. To kaga nan kuma hadisin manzo Allah sallallahu ya kawo wannan ko? Dan haka kaga ko da mutum dan Kala Kato ne shi bai yarda ba da hadisi, to wanga hadisin ya ba da labarin da ya dace da Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ma ya kawo labarin turwa ta yi magana, Annabi Sulaiman ya ji magana ta daga nesa, fatabassama dahikan min qawliha. To haka manzo Allah sallallahu ya ba da, domin dama hadisai tabbatattu daga manzo Allah sallallahu to suna tabbatar da abin da Alƙur'ani ya tabbatar ne. Kuma alaƙa hadisai da Alƙur'ani alaƙa ce ta huskoki guda uku. Ko dai alaƙa ta ƙarfafawa, shine abin da Ƙur'ani ya faɗi hadisai su zo su gai su ma su ƙarfafa kwatankwacin shi.
Ko kuma alaƙa ta sharhi da ƙarin bayani, ya zama sun zo sun ƙara bayyana abin da Alƙur'ani ya faɗi, ko kuma alaƙa ta ta'asisi da wani sabon hukunci wanda kwata-kwata Alƙur'ani bai zo da shi ba, domin kam shi ma wahayi ne daga Allah kamar Alƙur'ani. Yanda Alƙur'ani yake wahayi daga Allah, to haka hadisai suke wahayi daga Allah. Manzon Allah baya furuci akan son zuciya, sai abin da aka yi mai wahayi. Na'am. Wa an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam istasqa fa ashara bi dhahri kaffaihi ila as-sama. Daga Anas ya da Allah tabbata a gare shi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi roƙon ruwa, sai ya nuni da bayan tafi hannuwan shi zuwa sama. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da shi. Wannan kamar yadda ya gabata, akwai buƙatar kenan wajen addu'a ɗaga hannuwa sama sosai ana roƙon ruwa. Sai babul libas, babi wanda zai magana akan tuhahi. Kenan wannan babin zai karantar da mu bisa kan tuhahi. Bayan malam yayi magana akan sallah. Sallah daga cikin sharuɗanta akwai suturce al'aura ko? To shi yasa malam ya ga dacewar ya kawo zancen tuhahi. To kuma shi tuhahi akwai wanda ya halitta musulmi ya sa, akwai wanda bai halitta ba. Kaga yana cikin ni'imomin da Allah yi ma musulmi ko kuma yi ma mutane gaba ɗaya, ni'ima ta tuhahi wanda za su zai ɗora rihe masu ciraicinsu. A Suratul Araf Allah ta'ala ya ce: ya bani Adama kada anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum wa risha. Ya ku ƴaƴan Annabi Adam, haƙiƙa mun sabkar maku da, wasu malamai suka ce anzalna nan ma'anan shi khalaqana, haƙiƙa mun halitta maku tuhahi. Qad anzalna, qad khalaqna, haƙiƙa mun halitta maku tuhahi yuwari sau'atikum, wanda zai ora lulluɓe tsiraicinku, wa risha. Menene risha? Shine libasu zina, tuhahi na kwalliya. Kenan Allah saukar da tuhahi kala biyu ko? Da tuhahi wanda zai ɗora lulluɓe tsiraici, shi amfanin shi shine mutum ya rihe tsiraicin shi. Akwai kuma tuhahi wanda shi kuma na kwalliya ne, kenan dan mutum yayi kyau yayi kwalliya da shi. To Allah ta'ala a ƙarshen zance ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Amma tuhahin tsoron Allah wannan shine yahi alheri. Kenan tuhahin tsoron Allah, kenan akwai tuhahi na tsoron Allah, wanda shi tuhahin tsoron Allah yana lulluɓe mutum cikin shi da wajen shi. Shi kuma wanga tuhahi na kaɗa yana lulluɓe wajen mutum kaɗai. Shi sa wani mai hikima ya ce: izal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan wa in kana kasiya. Yace idan mutum bai sanya tuhahi na tsoron Allah ba, to zai ɗora yawo suntur ko da kau da kaya a jikin shi. In babu tuhahin tsoron Allah tare da shi, to zaka ga kawai ga yanan tsirara yake yawo, duk da akwai tuhahi amma tsirara yake. To wannan tsiraicin sai a lahira ne mutum zai gane cewa ashe duk wanda bai da tuhahin tsoron Allah to wannan suntur yake. Don haka dai akwai kaya waɗanda suke haramun ne, an haramta su ga maza, akwai wanda an haramta su ga mata, akwai kuma wanda gaba ɗaya an haramta su. Kamar misalin jajayen kaya. Kaga a musulunci ba a yarda ba mutum ya sanya jajjayen kaya wanda suke jajjaye ne ba su da wani haɗi. In jan ya haɗu da wani abu shikenan ba su cikin haramci. Amma in ya zamana jajaye ne tsantsar ja ba haɗi, to shi wannan hadisai sun nuna haramcin haka. Duk da malamai suna da saɓani akan wannan haramcin, saboda wasu hadisai da suka yi nuni cewa manzon Allah ya sanya jajayen kaya. To amma malamai masu tantancewa sun ce abin da ya inganci kawai haramcin sanyawa. Sun ce ko da ya tabbata manzon Allah sallallahu ya sanya, to wato za a yi aiki da za a gabatar da maganar manzon Allah sallallahu akan aikin shi. Saboda haka suka ce sanya jajayen kaya kaga wanda ba su da haɗi kwata-kwata da wani kala sai ja, haramun. Haka ma sanya kaya na alharir, kenan shi ma wannan haramun ne a musulunci. Duk tuhahin da aka saƙa shi da alharir to bai halatta ba musulmi ya sanya shi.
Haka ma sanya libasu shuhura, kamar yadda wani hadisi ya nunin cewa sanya kaya na shuhura. Kayan shuhura shine kayan da kai kaɗai ne a garin gaba ɗaya ke da su. To kuma ta inda ka wuce sai ka zama wani bakon mutum ga jama'a, mutane ba su saba ganin irin wannan kayan ba, kai sai ka zo ka bunzumo su kai ta yawo. To wannan kaga libasu shuhura ne, shi na ka ce wannan bai halatta ba ka sanya shi. Sannan haka ma ɓangaren mata bai halatta ba su sanya tuhahi wanda zai mace jikinsu ya bayyana tsiraicinsu kuma su huta cikin al'umma da shi, ko kuma tuhahin da bai lulluɓe jikinsu ya kai har ƙasa. Haka ma tuhahin da aka sani cewa wannan kafirai su kaɗai ke sanya shi, kayansu ne, irin shigar su ci. To da zaran ya shahara kayan nan na kafirai ne su kaɗai ke sanya, to haramun ne musulmi ya sanya, saboda an hana musulmi kamancecena da kafirai. Amma in ya zamana kamar gama garin kaya ne, musulmi na sanyawa, kafirai na sanyawa, to wannan baya ci. To haka ma da dai sauran kalolin kaya wanda musulunci ya haramta sanyawa. Za mu karanta kaɗan daga cikin hadisan babin. An Abi Amir al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna al-hira wal harir. Haƙiƙa wasu mutane za su kasance daga cikin al'ummata suna halatta zina da alharir. Rawahu Abu Dawud da asluhu fil Bukhari. Abu Dawud ya rawace shi kuma asalin shi yana cikin Bukhari. Wannan hadisin cikin shi akwai mu'jiza daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine manzon Allah yana ba da labarin wani abu na gaibi, ko ba gaibi ba ne, domin bai faru ba a zamanin shi, amma yana ba da labari za a samu wasu mutane a daga cikin al'ummata waɗanda za su ɗora halitta zina, za su ɗora halitta sanya kayan alharir. To kuma an samu ko ba samu ba? An samu. Yanzu dumu-dumu yanzu akwai wannan al'umma, duk inda ka je kowace ƙasa ba sai ka sha wahala ba, akwai su suna nan tuli guda. To shi yasa manzo Allah sallallahu nan wurin kaga ciki akwai ba da labarin gaibi. To dama manzo Allah sallallahu yana ba da labarin ababe na gaibi waɗanda Allah ta'ala ya sanar da shi. Shin ba da labarin abubuwan gaibi suna nihin ya san gaibi ko kaɗan? Ba su nihin haka nan. Wanda ya ce manzo Allah sallallahu ya san gaibi, ƙarya ce yake. Wallahi ƙarya ce yake, kuma ya ƙaryatar da Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani ya ce Allah shi kaɗai ne masanin gaibi, alimul gaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin. Wannan kuma istisna'i ne Allah ta'ala yayi, ba istisna'in da yake tabbatar da cewa ba man irtada min rasulin shi ya san gaibi, ba wannan magana. Allah ta'ala ya faɗi ya maimaita Alƙur'ani cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Shi kadai, bai kawo wani nabi ba. Saboda haka duk wanda ya ce manzon Allah ya san gaibi ya ƙaryata Qur'ani kuma ya ƙaryata manzon Allah da kanshi. Domin manzon Allah sallallahu da kanshi bai ce ya san gaibi ba, ko ya taɓa cewa haka nan? Bai taɓa faɗi ba. Amma manzon Allah yana ba da labarurrukan gaibi waɗanda Allah ya sanar da shi. Allah yana sanar da shi wasu labarai waɗanda waɗannan gaibi ne. Hatta ƙissar Annabi Musa gaibi ne. Ƙissoshin al'ummomin da suka rayu ƙissoshi ne na gaibi. Ƙissar da Alƙur'ani ya kawo ta halittar Annabi Adama gaibi ne ko ba gaibi ba ne? Gaibi ne, babu wani ɗan adam wanda gaban shi aka yi. Amma Allah ya kawo labarin kuma ya sanar da annabin shi, annabi ya sanar da mutane. In ka ce annabi ya san gaibi saboda ya kawo labaran gaibi, labarai wanda suke na gaibi, to yanzu kenan duk malamin da ya karanta Qur'ani ya san gaibi shi ma, saboda yana faɗi ma mutane labarai na gaibi. Wani abu da zai faru a lahira gaibi ne, da abin da yake faruwa a cikin kabari. Don haka ilimin gaibi ilimi ne na Allah shi kaɗai, shi kaɗai ya san shi. Amma a nan cikin wannan hadisin akwai ba da labarin wani abu na gaibi. Wannan kuma mu'jiza ce daga cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da shi annabi. La yakunanna min ummati, ummati wannan cikin al'ummata, aqwamun wasu mutane, aqwam jam'i ne na qaum. Qaum kuma ana amfani da shi ga maza kadai wasu lokuta. Wani lokaci idan aka ce qaum to maza ne banda mata. Kamar yadda Allah ya faɗi a suratul Hujurat, Ya ce la yasakhar qaumun min qaumin, kaga nan banda mata, saboda can gaba sai da aka ce wala nisa'un min nisa'in, inda suna ciki da babu buƙatar a sake gayin su. Yastahilluna alhira, suna halitta alhira. Alhira, wannan kalmar ta alhira tana nihin alfarji, kenan suna halatta farji ko shine malamai suka ce ai ma'anan shi suna halatta zina kawai. Wal harir, alharir kuma tufahi ne sananne wanda ake ce ma tufahin alharir, kayan alharir, wanda wato ana saida shi har yanzu ko ina, kuma tsada gare shi. To za a samu cikin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi za su zo suna halatta shi. Yanzu ka kaga an samu cikin larabawan da ba su tsoron Allah duka suna sanya kayan alharir, ba abin da ya dame su, kuma ana saida shi cikin shagunan su ko ina. To kaga shi kan shi mai saidawan laihi yake, domin musulunci in ya haramta abu to ya haramta saida shi. Duk abin da aka ce ma haramun ne abu to saida shi ma haramun. In kuma kana wannan magana kaga abin da yawa, saboda yanzu musulmi zaka ga duk sana'o'in da suke yi akwai kayan haram ciki da suke saida. Ka tar da mutum da katon shago bakin gwalgwado, in ya hudda abubuwan haram shagon ma ba zai samu matsala ba, amma dai sai ka tarda shi an ce ƙarin gashi na mashi haramun ne, kuma shi yake saida shi a shagon shi. Sai ka tarda shi an ce wato shan taba haramun ne, amma akwai ta cikin shagon shi, shi yake saidawa. Wai shi ba ya sha, shi saidawa kawai yake, shi uban neman kuɗi. Ya ce ma ana saidawa, ai ba na shiga ban ɗauka ba, ba ta hudda ɓarawo. Saboda haka kana ganin lokacin da aka zo tsine ma giya, sai da aka tsine ma mai saida ta, aka tsine ma ɗan dakonta, aka tsine ma dillalinta, aka tsine ma mutum 10, aka tsine ma akan sha'anin giya ita kaɗai. To ka gani kenan duk abin da musulunci ya haramta. Wata rana labari ya zo ma Umar bin Al-Khattab, yadda Allah tabbata a gare shi, cewa wani yana sai da giya cikin musulmi. Me Umar ya ce? Umar cewa Allah tsine ma wani. Kawai Allah tsine mai, haka Umar ya ce, Allah tsine mashi. Sai ya ce shin wai bai sani ba ne cewa manzon Allah ya ce Allah tsine ma Yahudawa saboda lokacin da Allah ya haramta musu sai da kice, narkar da shi suka maida shi mai, sai suka saida suka ci kuɗin, suka ce ai dai mu ba mu ci kitsen ba. Sai Allah ya tsine masu albarka saboda haka ko? To ka gani in Allah ya haramta abu ka ɗora wasu 'yan dabarbaru ba kyau. Gwan maka zo ka ma sha giya kiri-kiri, ka ka ce a kai ba ka sha, sai dai ka je ka tsaro ta ka zo ka saida. To ka zama tsinanne, ko Allah maida ka biri ko alade. In Allah ya haramta abu kawai haramun ne. ‘Yan dubarbaru yanzu don baka sha giya ba ka ci kuɗin giya, yau ai kuna kusa. Baka sha taba ba amma ka ci kuɗin taba, kuna kusa da mashayan, wataƙila ma tare za a tada ku. Don haka in Allah ya haramta abu to ya haramta saida shi. Wannan karatun da dama daga cikin musulmi sun jahilce shi. Domin yanzu in ka tashi nan ba sai ka nisa ba ka shiga 'yar kasuwa, to duk shagon da ka shiga sai ka huddo abubuwa na haram wanda musulunci ya haramta, kuma mai shagon ya san haramun ne a musulunci, amma sai ya ce ni sai da ni kaɗai nake. Yanzu wanda zaka tarra shi yana sai da mashikin nan da mata suke karawa, shi matar shi watakila ba ta sanyawa, ɗiyan shi ma ba su sanyawa, amma na sai da magwarawa ne ko yana sai da ne. Duk wanda ya zo saye zai saida mashi, ya san haramun ne ƙara ta. To me yasa kake sauta, me yasa kake saro ta in ba dan ka saro ma kanka aiki ba? Ka san tun harko ka san cewa wannan abun a musulunci haramun ne. Don haka duk abin da musulunci ya haramta to ya haramta saida shi. Don haka bai dace ba a samu musulmi yana saida kayan alharir. Wa an Hudhaifata radiyallahu anhu, haka ma irin ɗan gumakan nan da ake ajiyewa cikin shago ko? Eh, kwanan ba da jima ba ya wani tambaya a kansu. Ɗan gumakan nan da ake ajiyewa cikin shago masu ƙira irin ta mutane. Wani ma ba sai kuma kai dibin mutum ne sai ka kalla da kyau kaga ashe ba mutum ba. Ya zo ya tsaye ƙuri, musamman ma irin waɗanda ake da ƙira irin ta mata, wanda wannan suna ɗaukar hankalin wasu samari. To wannan musulmin kirki ba ya kawo irin wannan gumakan cikin shagon shi. Ya ajiye ce wai a riga ce yake saidawa Ko kuma wani wando ne yake gwadawa don mata su ga yana yi. Da haka sai kawo ɗan gunkin da ke da ƙira kamar irin ta mace, wani gunkin ka gan shi kamar dai macen ce ga ta nan aje komi da komi, sai ya aje yana saida. Wasu kuma wasu sai su ce a aka kira kai ai ba matsala, na haka sai su hudda kai babu kai. A'a, ko akwai kai ko babu kai bai halatta ba, kuma bai dace ba musulmi ya ɗora kawo irin waɗannan abubuwa yana ajewa shagon shi, domin daidai yake da ka kawo sura ta mata ka aje cikin shagonka. Waya ma himuni akan ka kawo sura. Yanzu da hoton 'yan mata ka kawo ka aje, ai kaga shi ma akwai kuskure ko? To shi kawo wannan gonkin ya himuni, ya zama kuskure babba akan kawo hotuna na 'yan mata ka aje. Don haka wannan bai dacewa ga musulmin kirki. Ya kamata musulmi ya tsarkake neman kuɗin shi daga dukkanin wata shubha da duk wani abu wanda yake na haramu. Wa anna Huzaifata radiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal fidda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani game da mu sha a cikin kwanan azurfa da zinari, wa anna akula fiha, ko mu ci abinci a cikin su, wa an lubisa al-harir, ko kuma sanya kayan al-harir, wa dibaji da na dibaji, wa an najlisa alaihi, ko mu zauna akan shi. Rawahul Bukhari. Wannan hadisin ya nuna muna haramun ne namiji ko mace su sha abin sha da kwanan azurfa ko na zinariya. Haramun, da mace da namiji duka bai halatta ba. Kwanonin zinariya ko na azurfa haramun ne su yi amfani da shi. Me yasa aka haramta amfani da zinariya kwanoninta? To wasu malamai sun ce an haramta kawai saboda ibada. Ibada ce tsantsa, abi Allah ya ce haramun kawai haramun, shi nan ba sai an yi bincike ba. Wasu kuma malamai suka yi ƙoƙarin zaƙulowa, suka ce ba a rasa illa. Daga cikin illai wataƙila saboda tsadansu da kuma ƙimarsu. To in haka nan ne musulmi bai kamata ya amfani da abu mai kima ba ko mai tsada? Ya halatta, amma sai dai musulunci tsari gare shi. In ya zama na wani talaka talauci ya sha mai kai, yana neman kuɗi ko da ‘yan kaɗan ne wanda zai sai abinci ya kore ma cikin shi yunwa, yana maƙwabtaka da kai, yana kallon ka, kai kuma yanzu kwanan da za ka sha ruwa shi kaɗai mai tsada ne, kuɗaɗe ne masu tarin yawa. Kaga ciki akwai karya zukatan talakawa. Ya ga shi yana neman abincin da za ya ci, kai kuma saboda tsananin kuɗi sun ma yawa, ka zuba maƙudan kuɗi ka sau moɗa dan ka ɗora shan ruwa da ita. To kaga ciki akwai karya zuciyar shi. To sai malamai suka ce saboda wannan illa ne yasa aka haramta a musulunci cewa musulmi ko da mai arziki ne shi, to bai kamata ba wato ɓanna shi ta kai ga zai sau kwanoni da wato farantayya da koshiyai na zinariya yana cin abinci da su, domin ciki akwai karya zukatan talakawa. Haka wasu malamai suka ambata illan, Allahu ta'ala a'lam. Wa an na'kula fiha, haka ma ya hana a ci abinci cikin su. Wa an lubisal harir, ya hana sanya kayan alharir. Wa dibaji, da kayan dibaji. Dibaji shi kuma shine kauraran kaya waɗanda suke na alharir. Malamai sun yi magana bi cewa dibaji, wasu sun fassara dibaji da cewa khalisul harir, shine tsantsa hariri wanda baya da haɗi. Wasu kuma sun ce a dibaji shine alhariri wanda yake kaurara. Wa an najlisa alaihi, ko kuma mu yi zaune a kan shi. Kenan da namiji da mace duka an hana su yi shinhuɗa da kayan alhariri su zauna. Ko kenan ko kuma na dibaji. Rahul Bukhari. To za mu tsaya nan wurin insha Allah ta'ala, sai bayan Ramadana mu ci gaba da karatunmu. Kenan mun tsaya kan wannan hadisin guda biyu a cikin wannan babin. Sati mai zuwa ba za mu yi karatu ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, na ji wani malami na bayani cewa kayan hariri su ne masarorin kaya, su ne kayan hariri. Kamar yana nuna kenan cewa masara ne.
A masarorin kaya, kayan alhariri ba masara ba ne, akwai kala-kala, akwai kowane irin kala akwai shi don kala shi wannan ai rinawa ake ko zama kala. Don haka alhariri ba masarorin kaya ba ne ba alhariri, sai dai akwai malaman da suke ganin cewa masarorin kaya suna cikin kayan da aka haramta. To amma wannan yana buƙatar bincike gaskiya, domin tana yi wa kalma al-mu'asfar wasu suke fassarawa da masarori, wasu fassara da jajaye. To amma mu'asfar wannan shi jajayen kaya ne, ba masarori ba ne.
Tabbas na taɓa jin wanda yake bayanin haramcin masarorin kaya, to sai dai ni ban san dalilin haramcin ba. Da wannan yana buƙatar bincike, insha Allah ta'ala a karatunmu na gaba kenan za mu ƙara bincika abu bisa kan abin da ya shafi masarorin kaya. Amma in banda haka, asali dai duk kaya wanda dalili bai zo ba ya haramta su, to gaba ɗayan kaya halal. Tun ya iya sa masaran kaya, iya sa canwan kaya, ya iya sa buloli, ya iya sa baƙaƙe, ya iya sa farare, farare su ne ma mahihita, kamar da hadisi ya tabbatar ko. Haka kowane irin tawayi mutum ya iya sanyawa, sai wanda kaɗai hadisi ya ware, wanda dalili ya ware ya ce ban da shi. Amma wanda ba a ware ba, to al'asuli fiha alhil, asali cikinsu shine halacci. Shi kuma game da zancen masaran nan yana buƙatar bincike insha Allah ta'ala. Karatunmu na gaba wataƙila tun da muna cikin babin ma na tuhahi, kana ana iya kaiwa inda za mu yi bayani a kan shi, kuma ko da ba a kawo ba insha Allah, idan dai ba hali na mantuwa ba, zan yi bincike bisa kan waɗannan masarorin kayan. Allah ta'ala ya datar da mu.
Tambaya ta ga ɓangaren gaibin nan.
Na'am.
Na taɓa ji wani malami shi ma yana cewa wai wanda ya ce manzon Allah bai san gaibi ba ko shi. Kenan yanzu yana nuna cewa ya zagi Allah da manzon
A yi zagi, to ai dama irin wannan zamanin da muke ciki akwai irin wannan karambanin sosai, wanda za ka ji mutum kamar mas'aloli da dama ma, ba ma wannan kaɗai ba, mas'aloli da dama. Yanzu akwai wani dakata wanda ina ga cikin karatun tafsirin da muka yi wannan satin na yi wannan bayani. Yi na gane shi yana rubuce-rubuce a shahin shi na Facebook. To cikin rubutun da yake sai na ga yana cewa wai duk mutumin da zai tambaye ka ya ce ina Allah yake, to wannan mutumin ma kawai ba musulmi ba ne. Kuma cikin bayanin shi sai da ya kawo hadisin jariya cewa manzon Allah ya tambaye ta aina Allah. Ya tabbatar da annabi ya taɓa yin wannan tambaye, amma kuma tare da haka kuma ya ce wanda ke irin wannan tambaye ba ma musulmi ba ne. Yanzu wannan ya za ka yi da shi? Shi fa yake bayanin shi yana tun yana warwarewa. Ya tabbatar da hadisin ya kawo, sai ya tama hadisin tawili, ai kaza, ai kaza, ai shi annabi abin da yasa ai kaza. A ƙarshen zancen shi kuma sai yake cewa duk ma wanda ya tambaye ka cewa aina Allah, to wannan ya kafirta. Me yasa ya kafirta? Yace wai saboda kamar ya nuna kenan Allah yana da wani jiha, shi kuma duk wanda ya nuna Allah na da jiha to kenan ya nuna Allah yana kwatankwacin halittu, ya ƙaryata laisa kamislihi shay. Da haka shi kuma ƙaryata Qur'ani kafirci ne. To kaga wannan ba ƙaramin kankan ba ba ne da hawan feda. Irin wannan zamanin ana samun wani zai faɗi irin wannan maganai saboda tsananin jahilcin shi, wani kuma saboda tsananin takama da ilimin shi ne zai sa ya faɗi wannan magana. To duka dai tana da hatsari, kuma malumma magabata ba su irin wannan karambanin. Ko da mas'ala akwai saɓani, wasu sun fahimci kaza, wasu sun fahimci kaza. To tunda fahimta ce, fahimta ce kai ba ta kai ga kace duk wanda ya saɓanin fahimtar ka kahuri ne, ko kuma wanda ya saɓanin fahimtar ka haka ce uwashi. Kaga kenan irin wannan yanzu duk wanda ya ce haka nan kenan ƙarshe zagin zai kai ga ya zagi Allah ko ya zagi Annabi. Tun da ƙarar yanzu aka karanto mai aya ka ce Allah yamma annabi umarni ya ce ya ce ma annabi bai san gaibi ba. Shi annabi Allah ya ba shi umarnin ya faɗi ma duniya bai san gaibi ba, ko ba ayar Qur'ani ba ce. Allah ya ce mai umarni ya ce ka faɗi a cikin suratul Araf, ya aya yake: qul la amliku li nafsi nafa'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani su. To walau kuntu a'lamu al-ghaiba, me wannan aya take ni? Da dai na kasance na san gaibi. Law, malaman nahwu suna ce mashi harful imtina'ul limtina', ma'ana harfin imtina'ul wujud limtina'i shart. Duk inda ka ga lau, to abin da ya biyo baya bai faru ba, babu shi kawai, domin wannan sharaɗin shi ya hana faruwan shi ko. Lau anzalna hazal qur'an ala jabalin, da dai mun sabkar da wannan alqur'ana akan duki, kenan ba a sabkar ba da shi akan duki, Allah bai sabkar da shi akan duki ba. To da ka ga lau, duk abin da ya biyo bayan ta bai faru ba. Lau kuntu a'lamu al-ghaiba, da dai na san gaibi, kenan bai san gaibin ba ko. To haka nan ne wannan lauƙin duk malaman larabci haka suke kiran shi harfin tina'ul wujudi limtina'i shart, harafi ne wanda yake hana samuwar abu saboda sharaɗin lauya hana. Kenan Don haka in lau ta zo, to ana lissafa abin da biyo bayan ta ba tabbataccen abu ba ne ba. To sai gashi kuma da irin wannan siga Alqur'ani ya zo, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakathartu min al-khair. Inda dai a ce ni na san gaibi, to da na yawaita aikata alheri. Wa ma masani su, kuma da wani mummuna abu bai same ni ba. Allah ya ce ma annabin shi ya faɗa ma duniya, kuma annabi ya faɗi ya isar da saƙo. Kai sai ka dawo har yanzu baka da gane ayar ba, ko kuma kana da kwankwanto. Wani in ka matsa mai wai sai ce a ai annabi tawadu'u ne yake. Wa a ya san gaibi amma dai nan tawadu'u ne yake. To tawadu'u ne, ka kaddara tawadu'u ne yake, waye mai umarni ya yi tawadu'un ya ce? Shi Allah ya ma annabin shi umarni ya ce bai san gaibi ba, sai annabi ya faɗi, sai ka ce a tawadu'u ne yake, ya sani. Kenan kana da ja game da zancen Allah, ko kuma kenan tun da ka ce ya sani, nan da ya ce bai sani ba, ko da abu sa tawadu'u ne kenan zancen ƙarya ne. Ko da a ɗauke shi tawadu'u ne yake, kai a wajenka kenan ƙarya ne, ya sani, kawai tawadu'u ne yake ko? Domin in wani ya zo ya ce jama'a ba ni da kuɗi, sai ka ce a shirgeyyen mai kuɗi ne, tawadu'u ne yake. To me yake nihi, me kake nihi da wannan magana da ya ce ta bai da kuɗi? Kenan ba gaskiya ba ne, yana da kuɗi. Kenan tun da Allah ya ce ma annabi ya ce walau kuntu a'lamul gaibi, da dai na san gaibi, sai ka ce a'a ya san gaibi, tawadu'u ce yake. To kana nihin wannan magana ba gaskiya ba ce, ka tada ta kenan. To don haka yanzu sai ka zaɓi wanda za a ce ma uwar shi. Wanda ya ce annabi bai san gaibi ba shine ya dace a ce uwar shi, koko wanda ya ce ya san gaibi. Saboda haka mas'alar cewa manzo Allah sallallahu ya san gaibi ko ban san gaibi, wannan karar take. Kuma babu masu wannan jayayya sai sufaye. Su kuma sufaye dama sun aika a abin da ma bai kai wannan ba, sun tsaya a abin da yake karar a Qur'ani shi suke ja da shi. Ba su ba ne masu jayayya game da a ce annabi mutum ne, su ne masu wannan jayayya. To cewa annabi mutum ne yana buƙatar sai an yi juha ko sai an ba hamata iska? Shin yana buƙatar sai an ma yi zurhi a karatu an sha wahala? Shi yasa wata rana a nan cikin garin Maraɗi, wani malami da ya je ya kai ƙarar 'yan izala ya ce suna cewa annabi mutum ne. Da aka zo shari'a, sai wani Ahlus sunna ya ce wannan littafin da ka mace ga hamatarka, miƙo shi in nuna ma inda aka ce annabi mutum ne. Sai ya ƙi miƙawa, aka ya ƙi ba da, ya ce bai ba da. Ya ce a ga littafi nan mace ga hamatarka ka riƙe, ba sai an je ko ina ba, ka kawo shi in buɗe littafin. Kai ni in na buɗa ba ni zan fasara ba, kai za ka fasara da kanka. A gwada ma, saboda kai riƙewa kake baka karantawa, kuma karantawa muke. To ƙarshe da aka yi jayayya, sai malamin wa ahli sunna ya ce shi aya kaɗai zai ja, yanzu shi ya zaɓo wanda ya yarda da shi ya iya fasara. Sai aka ce to Malam Abba ya fasara, kowa da Malam Abba ya iya tafsiri. Haka sai aka ce to shi zai fassara. Sai aka karanta aya, qul inna ma ana basharun mislukum. Allah Abba ya fassara, ka ce ni kawai mutum ne mislukum, kwatankwacin ku. Ya kai iri iri. To dama wai ƙara wai mer ne zai shari'a, shi ne zai yanke, mer ne zai yanke garda mai dama. To gaban shi ne aka karanta aya, aka ce ai ni mutum ne kwatankwacin ku. Ah, misali mara ke ce to ya abin yake? Ya ce fasarar nan haka kawai take amala. Allah ya ce haka fasarar nan take. To fa buhital lazi kafar. To ka kai ta jayayya, kai ta faɗa haka, kai ƙara wai an ce annabi mutum ne, kuma kai ayan nan aka jawo ka baka isa ka mata wata fassara ba banda wannan. Ba ka wata fassara da zaka mata. Duk taurin kanka dole ka fassara ayan nan cewa inna ma ana basharun mislukum. To ayan nan ta cewa annabi Allah ya mai umarni kul ka ce inna ma, inna ma wannan wajen malaman balaga hasr ne. Kalma ce ta hasr, mi take nihi? Kamar ni ba ni da ma wata sifa kadai sai wannan sifa ta kadai, ana basharun mislukum, ni mutum ne kwatankwacin ku, shine kadai sifa ta, ba ni da wata sifa, ni ba wani abu ba ne banda wannan. Basharun mislukum, mutum ne kwatankwacin ku. To wannan Allah ya faɗe a suratul kahfi, yanzu ya ƙara maimaitawa a suratul fussilat. Sannan inda aka ce annabi mutum ne kuma cikin Qur'ani, wannan sai ka samu buhu in dai ayoyin za a yi ta karantarwa wanda suka tabbatar da annabi mutum ne. Ba wai annabi ba kaɗai, duk annabawan da Allah yake aikawa mutane ne. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba wanda ba mutum ba, ba taɓa ba. A suratu Ibrahim Allah sai ya kawo jayayya kafirai da annabawa. Sai Allah ya kawo zancen su kafirai cewa suka yi, me yasa za a aiko mutane? Da haka ba mu yarda, ku ƙarya kuke saboda mutane ne. Qalat lahum rusuluhum, qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum. Sai manzanninsu suka ce masu, eh lalle mu ba kowa ba ne, mutane ne kwatankwacin ku. Walakin Allah yamunnu ala man yasha, sai dai Allah yana yin baiwa akan wanda ya ga dama. Haka nan an ce rusuluhum, manzannin ne gaba ɗaya suka ce su mutane ne. Kuma Allah ya faɗi a suratul Isra'i da sauran surori cewa cikin jayayyar da kafirai suke yi, a ba'ashallahu basharar rasula, a ba'asallahu basharan rasula, shin Allah zai aiko mutum manzo? Wa ke faɗin haka? Kafirai ba su yarda ba a ce mutum ne kuma manzo. Har Allah yake ce masu da martanin da Allah masu, qul kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. Inda mala'iku ne ke bisa ban ƙasa da sai mu aiko manzo mala'ika, amma mutane ne ke bisa ban ƙasa, shi yasa muka aiko annabi manzo. Shine hujjar da Allah ya gai. Amma duk da haka wannan mutanen suka kiya, suka ce annabi ba mutum ba ne kawai. Kuma wanda ya ce annabi mutum ne ya cancanci a zage shi, ya cancanci a wulaƙanta shi, shi kafiri ne, maƙiyin annabi ne, ba mai son annabi ba ne ba. Don haka yana cikin ƙiyayya da annabi, kana baƙin cikin duk wata daraja da za a ce ma annabi. Na haka mu mun ba annabi daraja, mun ce ba mutum ba ne, kai kuma saboda maƙiyin annabi ne yanzu sai da kai dabarar da kace mutum ne. Haka suke cewa ko, saboda tsananin ƙiyayya da annabi suna ma baƙin cikin a ce ba mutum ba ne. Saboda wai cewa annabi ba mutum ba ne, wannan ba annabi daraja ne da matsayi. To haka ce masa mi shi mene ne, ce haske ne shi. Shi haske ne, da hasken Allah aka halice shi, saboda haka shi ba mutum ba ne. Ai kai mutum kai ne wanda aka halitta da ruwa na mani aka kwaba halittarka, to shi annabi ba da wannan aka halice shi. Ka ci ta Allah ƙarya ƙiri-ƙiri. Ka ƙaryata alƙur'ani, ka ƙaryata sunnar manzo Allah sallallahu, ka ƙaryata tabbataccen ilimi, kai ta karatu kawai da share ƙwaƙwalwa. Duk abin da ka aza haka nan ne, duk abin da kawai yama daɗi sai ka zo ka faɗi shine karatu. To ba wannan ba ne. Shi annabi Allah ya ɗaukaka shi, ya girmama shi, girmamawa da matsayi wanda baya buƙatar sai ka mai ƙarya ka ga matsayin shi. Wanda ake ƙarya a ga matsayin shi shine wanda baya da matsayin, sai an ƙaƙalo shi. Amma wanda yana da matsayi na gaskiya ya hi gaban sai ka yi ƙarya ka ga matsayin shi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da darajar shi, yana da matsayin shi, tare da kasancewan shi mutum babu abin da ya rage shi. To kuma in sufantaka kake ji da ita, kaga dai duk sufantaka ka baka hi Albusiri zama sufi ba ko? Saboda shi tsananin sufantaka shi, shi ya rubuta Alburda. Alburda kuma duk sufayen duniya suna takama da wannan littafin saboda mi? Saboda an yabi annabi cikin shi sosai. To cikin Alburda mi Busiri ya ce? Cewa fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Fa mablagul ilmi fi, ya ce makura ilimi kan annabi, in kana neman ƙarshen ilimi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ƙarshen ilimin shine annahu basharun, shi mutum ne. Shi ma ƙarya ce yake. To yanzu ku je ku daidaita tsakaninku da Albusiri. Eh, nan cikin Alburda idan ƙarya ce yake, to ko kuma duk wanda ya ce annabi mutum ne kahuri ne, to farkon kahuri Busiri mai Alburda. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Don haka kamar yadda na yi sanarwar cewa insha Allah za mu tsaye da darasi daga nan saboda gabatowar Ramadan kenan, insha Allah sati mai zuwa ba za mu yi ba karatu. Abinda makaranta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi. Kenan Allah ya kai mu bayan Ramadan, Alhamis ta farko bayan sallah ba za mu yi karatu ba sai ta biyu insha Allah ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم كن لنا ولا تكن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وأعنا ولا تعن علينا ومكر لنا ولا تمكر علينا وانصرنا على من بغى علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.